Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Nan kakan Ummi ta karkace ta bawa Umar tarihin su kaf, har halayyan Ikilas da yadda Ikilas ke tunaninsa, saboda ta yi masa rashin kunya tana son ba shi haƙuri. Shiru yayi yana sauraren maganganun kaka. Ya tausaya musu matuƙa, ya sa a zuciyarsa zai dinga taimaka musu dan ba ƙaramin tausayin su ya ji ba. Can Ummi ta ce, ai mutumin kirki, mutum nan naka ta ba mu labarinka, yanzu za ka ga ta shigo. Ko minti 5 Ummi ba ta yi da rufe baki ba, Ikilas ta shigo da sallama tana kwalawa kaka kira. Ka ji ta ko Umaru? Cewar kaka. Shi kam Umar guntun murmushi yayi, ya ga fa kaka Ummi akwai surutu, shi kuma ba ma abocin son surutu bane. Fuskarsa tamkik take, dama ba wata fara'a ce da shi ba, sai ka daɗe da shi baka ga dariyarsa ba. Kaka ma ta gano hakan, ga izza da takama. Ummi, ina Suhaila? Wai tana ɗaki ta yi bacci. Yau na ce ba za ta je Islamiya ba, ta kwanta kawai ta huta. Haba Ummi, so kike na je na sha rana a titi, ga kuma yunwa da tozarci, ruwan sama, iska, sanyi, rana su ƙara min akai. Ke ma kina nake wahalar gun biyan kuɗin school ɗin, duk da ba mai tsada ba ce, amma kin san asarar kuɗin da zamu yi ko? Alhamdulillah, ni na samu daidai gwargwado na addini, amma Ummi, Suhaila fa kin san yarinya ce, ni gaskiya ba zan bari ta taso a jahilci ba, saboda school fa nake talla a titi, dole ta je school wallahi. Bari na shirya ta. Ummi, zauna falo ki ɗauko min biro da jota, lissafi za mu yi. Ke dalla rufa min baki ni, cewar Ummi tare da shigewa falo wajen Umar da ke zaune. Duk ya ji hirarsu da Ikilas, gaskiya ta burge shi, ta san me take yi. In haka ne to Ikilas na da nutsuwa da hankali, yarinya karama. Ummi ce ta katse masa tunani. Sannu Umaru, kaga shashashiyar can ko? Bata ma kula da bako ba, ita kawai ta makaranta take. Yarinyar nan da jaraban son makaranta take, rai rai ba hutu. Ummi, ai yanzu ilimi shine gaba, Allah kyauta, cewar Umar. Ikilas ta yi wa Suhaila wanka, ta shirya ta a uniform ɗinta na islamiyyar su, wanda shi kanshi wandon ya yage ta gwiwa, kayan sun tsufa tukub, amma a wanke a goge kal. Sam Ikilas ba ta kula da takalmi da abun nan na boko, kawai ba ta da damuwa, ita dai damuwanta makaranta, ba ta da burin da ya wuce ta kalli sun yi karatu. To ta shigo dai bata kula da takalmin bako ba a bakin ƙofa, kawai abun da ke ranta take yin tunani. Har falo ta ja hannun Suhaila, wani mahaukacin kamshi ne ya ɗauke ta. Kallon falon ta yi da sauri ta zabura tana zara ido, ta zata a mafarki ne, sai ta ga tabbas a gaske ne. Idon ta na ta ƙara muzawa tana kallon shi, shin shi ne ko kuma gizo yake mata? Darusuna ta yi ƙasa. Sannu, ina yini? Lafiya kawai, ya ce yana shan ƙamshi. Tunda ta ga bata samu tarba mai kyau ba, ta miƙe ta ɗauki biro da jota ta ce, please tsohuwa, yi sauri mu yi lissafin nan, ina da aikin yi. Ikilas, ke daga dan ana ce miki gwamnati kanki rawa yake ko? Ke a dole jin kanki ke kamar wata ma'aikaciyar gwamnati ko? Wallahi ki cire wannan haukan, ko kunya ba kya ji? Kin fara girma kina cin ƙasa. Baki ta cuno, haba Ummi, dan Allah ni ki daina ce min na girma. Dan uwa ki ke ba kya ganin makauniya ce? Jibi fa kirjinki Ikilas. Wata kunya ce ta rufe Ikilas a gaban Umar. Kun san tsofaffi akwai ɓaro zance, ba ruwansu. Shi ko Umar murmushi yayi, ya ƙara wani natsuwa haɗe da taɓe baki. A ransa ya ce, wai wannan ce ta girma, ina abun yake? Prince kamar gudan lemun tsami. Kasa kallon inda yake ta saboda kunya. Da ƙyar ta fara rubuce-rubucenta, tana ta faman buga lissafi a fefa. Kuɗin ta ɗebo ta tura baki. Gashi nan Ummi, wannan kin san ranar Saturday zan je kasuwa da su. Ungo wannan ki haɗa da na wajenki na cefanen gida. Na faɗa miki Ummi, kullum ko naman ₦100 a dinga girki da shi, ko kifi, idan ba ni zan dafa ba, dole ki dinga dafawa da shi. Ba na son muna cin garau garau, ina shan wahala a rana a banza, bulut ɗina zai ƙare a banza, kuma ban son skin ɗin Suhaila ta ya lalace ko baby na. Ko baby na. Ta kalli Suhaila, murmushi Suhaila ta yi ta ce, anti, ranar Monday za mu yi debate a school fa, kuma an ce mu faɗa wa mom and dad wanda suka ce akwai gift, mu je da masu karɓa mana. Ok Suhaila, Allah kai mu, zan je, a cewar Ikilas. Ummi ko taɓe baki ta yi, kwaji da shi dai can. Dariya Suhaila ta yi. Ikilas ko cewa ta yi, Ummi, yau daga Islamiya zan wuce siyo siyayya a kasuwa. Ikilas, wallahi ba za ki wani gidan kaji da magariba ba, ban yarda ba, duniya ta lalace, mutane ba tsoron Allah da su. Yanzu yanzu nan ki je a jawo mana masifa.
Dan yanzu da kike ganin ki karama sai a samu matsala. Ba musu ta ce, "To Ummi, ni fa tun da na ɗan tara na abinci zan yi hutun one week, ba zan je talla ba. Ina ruwana da in na ce ki huta, da in na ce ki huta bakin yadda kike ba, yanzu gashi aikin bi shawara ta." Kwantawa ta yi jikin Ummi, "Tsohuwa, zaki ci girki mai daɗi na zamani har na one week." Dariya Ummi ta yi, "O ni jikar luba." Ta kai wa Ikilas rangwashin. Umar kuwa burge shi suke yi, barin ma acting ɗin Ikilas, tana abu kamar namiji magidanci, ga iya planning rayuwa, kai wanda ya aure ta ya ji daɗi, ga yadda take kula da ƙanwarta. Ummi ce ta katse masa tunani da, "Umaru, ka yi shiru." "Ba komai Ummi, ni zan tafi sai wata rana." "To, har za ka tafi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da kulawarka." Hannu Sala ya riƙe, "Zo ki raka ni, beauty aunty." Daɗi Sala ta ji dan gayu, dan gayu ya ce mata beauty aunty. Har mota suka je da Sala, kuɗi ya ɗauko bundle guda na dubu dubu, ya ce, "Gashi beauty, ki ba wa Ummi ki ce su yi cefane." Ya ƙara ɗauko wasu manyan kwalayen sweet masu daɗi da tsada da biskit yan gaske da wasu snacks cikin ƙatuwar leda, "Gashi, wannan duka naki ne." Har ƙasa ta ce, "Thanks, uncle." Tana murna ta karɓa. Wata ledar ya ƙara ɗaukowa ƙatuwa, wannan Suhaila ba za ta iya ɗagawa ba. Ya ce, "Je ki kai wa Ummi ki sha sweet ɗinki, sannan ki ce wa antinki ta yi sauri ina kiranta." Kafin ya rufe baki ta faɗa gidan da gudu. Ummi murna da daɗi ya rufe ta, kakarsu ta yanke saƙa. Tsalle suke yi da murna, kaka har da rawa da juyi. Riga damammiyar pink body hook ce jikin Ikilas da wani jeans skirt shi ma da kaɗan ya haura gwiwarta. Kallon ta ya taɓe baki, miƙa mata ya yi, "Gashi nan, ku yi manage kafin na dawo." Godiya ta shiga jero mai, juyowa ya yi cikin haɗe rai da kakkausan murya da ke firgita ta, "Karki sake na ganki titi kina talla wallahi, sannan ki daina yawo tsirara, ga kaya nan daure." Daure fuska ta yi har za ta yi magana, sai kuma ta ji tsoro, gani ta yayi mata wani kwarjini, amma a ranta ta ce, "Kun ji min iya yi da shishigi, ina ruwansa da tallana, ubana ne shi, shi zai ɗauki nauyin mu in ban je talla ba, wai ina yawo tsirara ut, ya yi sa'a shi yasa ya faɗa min haka, ina ganin mutuncinsa, da wani ne wallahi sai ya san wace ce gwamnati, don wallahi wallahi sai na maida masa amsa." Kafin ta gama wannan zancen zucin nata ne Umar ya daɗe da figar motarsa ya bar layin. Bayan motar ta hango kaɗan, gida ta wuce ita ma. Nan fa murna sabuwa gidan su Ikilas, ready made da dogayen riguna ne masu tsada da kyau daidai Ikilas kamar an auna ta, kala biyar riga da skirt kala uku ready made su ma, takalma kala uku flat da ingile brace ba su isa ba, da panties kawai ya siyo kala 10, base da wando guda uku, rigar bacci na yaran gida kala uku. Bai san Ikilas na da kanwa ba, shi yasa bai siyo da ita ba, sai ya bata sweet da snack ɗin. Atamfofi kala biyar masu tsada, duk Ikilas da na kaka ne aka siya domin babu na yarinyar. Murna wurin kaka Ummi ba a magana, ita kuwa Sahila sweet ɗinta kawai take sha. Umar kuwa wurin Sultan ya tafi gaisar da mom ɗin Sultan, sannan suka je wajen wasu friends nasu. Sultan ya yi wa Umar raka shi wurin Yasmin budurwarsa, amma Umar sam ya ƙi zuwa. Sultan ne ya ja tsaki, "Wallahi zan rama Umar. Yasmin ɗin da zan aura ce ba za ka je wajena ba, wajenta ba." Shiru Umar ya yi bai ce uffan ba, sau ɗaya fa ka ganta friend, shi ma a hospital office ɗina kuka haɗu. Malam, kar ka dame ni, ka fi kowa sanin waye Umar, ba na zuwa rakiyar zance. So please excuse me, cewar Umar. Na san halinka mana mara mutunci, miskilinci da rashin damuwa da matsalar wani, sai in matsalar da ta dame tallan mai tallan koyi da tallan apple. AirPod ɗin Umar ya sa a kunninsa yana jin waƙar Chris Brown domin ya san takura masa kawai zai yi, bai saurare shi ba. Kallonsa Sultan ya yi, "Ɗan iska, tashi ka tafi gidanku, ka bar min ɗaki, ba abin da ka iya banda bakin hali da bakin annuri, fuska babu annuri ba walwala, ga ka da mata amma baka da maraba da goro, goron banza goron wofi kawai." Murmushi Umar ya yi miƙe tare da shigewa toilet ɗin Sultan, wanka ya fesa. Wani closet ɗin Sultan ya duba da yake ajiye sababbin singlet da su boxers. Tirikota ɗan dan ɓangaren new ba taɓa sawa ba, daban suke. Sultan ma kwai kyau da tsafta da ɗaukan wanka. Sultan shi ba fari ba ne, chocolate ne. Ya ɗan fi Umar kiba da kaɗan, shi ya sa size ɗinsu kusan ɗaya ne. Farar singileti Umar ya sa da tirikota, ya fesa turaruka na Sultan sannan ya sha kallonsa.
Kayan jikinsa da ya cire ya eba ya zuba a mota, ya dawo room ɗin Sultan. Karar ruwa ya ji, ya san Sultan na toilet. Wajen mom ɗin Sultan ya wuce ya ci abinci, suna ta hira a kayataccen kantamaimin falonta kamar aljannar duniya. 30 minutes yawa mom, sai da safe ya wuce room ɗin Sultan. Sultan ya hango jikin mirror ya haɗe cikin wata arniyar gizna, sai turarukan yake fesawa. Taɓe baki Umar ya yi, daga bisani ya ce, "Malam, ka yi sauri, ina jiran ka." Da wata uwar masifa Sultan ya juyo, "Uban me zai je da kai gidan surukai haka? Uban wa zai je da kai gidan surukai haka? Kamar inyamuri. Ga su ma duba shigar kafa." Tsaki Umar ya ja ya sake buɗe layin sababbin jallabiya, wata milk color mai mugun tsada ya ɗauka. Siririya mai shape daidai jikinsa, ta manya, wato ta manyan guys. Turare ya ƙara fesawa sannan suka fito. Mom suka gani a falo, suka mata sallama cike da fara, haɗe da jin daɗi game da birgewa abotar tasu, tare da yi musu addu'a a dawo lafiya. Karfe 7:30 suka cinna hancin motarsu cikin gidan su Yasmin. Gateman ya wangale musu makeken gate ɗin su Yasmin. Har katafaren falo baki aka musu iso. Kafin wani lokaci an cika gabansu da kayan buɗe baki da abinci da kayan motsa baki da kayan abun nan. Duk da dai ni saboda na san dai bana da kwaɗayi, amma wata mai kwaɗayi ta je tana ƙoƙarin buɗe kwanuka domin ta kalli me aka haɗa. Ƙarar takalmi suka ji ɗas, ɗis, ɗus, ɗis, kas, ɗis. Sannan kamshin ya iso. Cikin natsuwa ta shigo da sallama, Sultan ne ya amsa. Ba laifi, Yasmin kyakkyawa ce, fara ba kalba, amma ta fi Sultan haske. Sun gaisa da Umar, ya ɗan jira for 15 minutes ya fice ya koma mota. Karfe 9 PM Sultan ya kira Umar, har Umma da abunsu su Yasmin suka gaisar. Umar ranar gidan su Sultan ya kwana, bai koma gidan shi ba. Sannan bai koma gidansu ba. Da safe tare suka yi break Sultan, Umar da Mom Sultan, sannan Umar ya wuce ofis. Bayan kwana 2 da zaman Umar gidan su Ikilas, wasu ma'aikatan suka zo da kayan gini a motoci, cewar Oga Umar ya turo su za su yi musu kicin, a canza toilet da sauran wasu abubuwa. Abin har kaka, wato kaka Ummi, ya ɗaure mata kai, amma me za su yi? Nan da nan cikin 3 days an yi toilet ta zamani ta sha tiles, kicin ma haka, rooms ɗinsu ma daga baya ya ba da umarni a sake sababbi. Kai masu saurare, gidan ɗungurungum kam aka sake ginawa, komai sabo na zamani aka musu, two room da falo tsakiya, toilet, kitchen duk tsakar gida yadda suke, kawai falo aka ƙara musu. An sa ƙofofi da windows na zamani, gidan tiles da tiles ne dan gwakwas gwakwas da shi gwanin birgewa. Sai murna ake taya su, su kuwa sai su ce dan uwansu ne ya gina musu. Falo sun mai da kayan su na da, sai ya tashi haɗuwa. Ɗaya room ɗin kuwa gani suka yi an kawo bed, mirror, seat new yan gaske aka shirya. Duk rooms ɗin an sa musu labulaye na zamani. Next day suka ƙara ganin mota guda ta kayan abinci, a tsorace suka yadda suka shirya kayan abincin. Komai akwai, dama suna da fridge mai kyau da girma da tsada. Har gas da kayan kicin kamar amarya an kawo an shirya musu. Shi fa Umar kawai kuɗi yake barnatawa. Da umarni next day aka ƙara kawo musu kaya a ledoji, wai in ji oga, ɗayar kaji, kifi da naman rago. A firij suka zuba har da lemuka masu tsada. A taƙaice masu saurare, gidan ya haɗu iya haɗuwa. Next day kuwa wasu kayan aka sauke a Ikilas suka taso, kaka Ummi ma haka, su dai karfa karfa ce wata ranar su biya. Daɗi ya zama wahala, duk wanda ke musu har an fi one week ba su ga ƙeyarsa a gidan ba. Sun shiga uku, karfa ko masu satan mutane ne, ko dai aljanu ne suke masa wannan aikin, domin ba su yadda ma mutum ba ne. Kayan suka buɗe bayan sun gama kukan, uniform suka gani na wata school da kusa da school ɗin mai tsada ce. Ikilas daidai, ita ma Suhaila daidai, kamar an gwada ta. Mamaki suke yi, wai to a ina ya san size ɗinsu? Uniform ɗin har kala huɗu ya musu, ga book ɗin kowa a school bag kala uku uku, takalma ma kala uku uku. A cikin jakar Ikilas ya saka takarda mai ɗauke da rubutu kamar haka. Da sauri ta ɗauka ta fara
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha.